Barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ka, ka danna mana subscribe, ka mana liking. Jama'a, yau mun kawo muku wannan sabon bidiyon ne wadda Malam Umar Usman yake ba wa shugaban ministan tsaro da kuma da General Christopher Musa da kada su sake su bar Zamfara ba tare da sun kamo wancan kasuwan ɗan ta'adda mai suna Bello Turji ba.
Ni roƙon arziki zan yi, zan ɗan jefa roƙon arziki na zuwa ga ministan tsaro da kuma shugaban sojoji na Najeriya gaba ɗaya. Roƙona zuwa gare su, bayan ina musu addu'a ta alkhairi, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ku yi ƙoƙari ku ga bayan ta'addancin yankin arewacin Najeriya ɗin nan kahin ku baro wajen nan. Amma ina mai tabbata maku, wallahi tallahi, in maku rantsuwar Kanawa, wallahi tallahi, kun san Bakane in zai rantse har sai ya yi maddu sila kuma ɗawila. Wallahi tallahi, idan har ba ku murƙushe wannan ta'addancin na arewacin Najeriya ba, to mu kam a arewacin Najeriya kun tono muna bala'i ne. Dan sau da yawa an sha a kai muna sojoji a yankinmu, bayan sojojin sun tahi mu ce da ma dai ba a kawo sojojin ba, har mutane suka riƙa fahimtar wallahi a kawo sojoji a garin su ma ƙarin bala'i ne, ƙarin bala'i ne. Idan har ba a daƙile wannan ta'addancin na Najeriya ba, har ba ku ga bayan shi ba, kuka kuskura kuka baro arewacin Najeriya kuka dawo Abuja, aka rarraba sojoji zuwa wuri daban-daban, to ina mai tabbata ma shugaban tsaron Najeriya, wallahi ba ku yi komai ba. Kuma ɓannar da su Turji za su komo su yi mana, wallahi sai ta wuce, sai ta wuce abin da kuka yi a arewacin Najeriya. Ba suna nan suna kashe 'yan ta'adda ba? Wallahi sai an koma kamar ba a taɓa kashe ɗan ta'adda ba a arewacin Najeriya, domin ta'addanci zai sake dawowa ɗanye sabo sabo, zai sake komawa. Don haka roƙon arzikin da nake yi zuwa ga ministan tsaro da shugaban sojoji na Najeriya gaba ɗaya, don girman Allah, don girman Allah, kar ku baro wajen nan sai kun ga bayan ta'addancin 'yan ta'adda gaba ɗaya. Duk su Turji da sauransu a daƙile su, a ga bayansu, ko kuma su zo su yi surrender gaba ɗaya, su zo su miƙa makamansu, shikenan a huta. In ba haka nan ba, in kuka ɗan taɓa kuka dawo kuna ganin kun kashe kun daƙile, to an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Abinda zai biyo baya a mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen Katsina, mutanen Kebbi, mutanen Neja, Kaduna, wallahi abun ya ɓaci. Sai an ce da ma dai ba ku je daƙile wannan ta'addanci a arewacin Najeriya ba. Don haka muna muku addu'a ta alkhairi, Allah ya ba ku nasara a cikin wannan gudanarwa, Allah ya ba ku nasara a cikinta, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya yaye muna wannan bala'i, domin da taimakon shi ne za ku samu ƙarfin gwiwa ku ga bayan wannan ta'addanci ɗin. Allah ka taimaka musu ya Allah, Allah ka agaza musu a cikin daƙile wannan ta'addanci, innaka jawadun karim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.